Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, yan uwa da abokan arziki. Kamar yadda muka saba kawo muku program ɗinmu na guzurin matasa daga nan Wilayatul Haq, haka ma a yau muna tare da Malam Ammar a wannan lokacin. Da fatan yan uwa da abokan arziki kowa zai saurara domin ya ji darussan da yake kunshe da su a wannan lokacin. Allah ya sa mu amfana.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kamar yadda muka yi magana ɗazu akan ɗabi'o'in manzon Allah kyawawa, wanda muka faɗi ɗaya daga ciki akwai faɗin gaskiya, muka kuma faɗa wa mutane cewa faɗin gaskiyan nan ba wai kawai labari ne za mu ji manzon Allah yana faɗin gaskiya har an kira shi da Sadiqul Amin ba. Kowane lokaci mutum ya samu kanshi ya faɗi gaskiyan nan a kowane irin hali ne, ko da ko zai iya rasa ransa, matuƙar faɗin gaskiyan nan shine abin da yake mafi a'ala. Na'am. Saboda misalin da muka bada, kamar misalin jagoran harkar islamiyya, dole ya zamo ya faɗi wannan gaskiya ɗin, saboda kisan jama'a za a yi a tada su daga inda suke. So da haka wannan wajibi ne ya faɗi wannan gaskiya ɗin. Wannan kuma darasi ne mu ma mu koya daga cikin kyawawan ɗabi'u na manzon Allah, kamar yadda jagoran harkar islamiyya ya kwaikwaya daga manzon Allah. Insha Allahu za mu ci gaba da faɗin ɗabi'o'in manzon Allah, ko kuma in ce za mu ci gaba da kawo wasu ayoyi da suke bayyana mana kyawawan ɗabi'o'i na manzon Allah. Allah subhanahu wataala yana faɗi a cikin Alƙur'ani mai tsarki: laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathir. Wato haƙiƙa waɗanda suka kasance fatansu shine Allah da ranar lahira, kuma suke ambatan Allah da yawa, suna da wani abu wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wani irin abu ne wannan? Shine uswatun hasana, wato kyakkyawan misali, wato ɗabi'o'in nan nasa wanda aka aiko shi ya cika su, kamar yadda ya ce bu'ithu li utimmama makarimal akhlaq. Waɗannan ɗabi'o'in ɗan kyawawan nan da aka aiko manzon Allah ya cika su, su ne masu fatan su samu Allah subhanahu wataala, masu fatan su samu lahira suke da shi, su ɗauke shi a matsayin misali su riƙa aikatawa. Idan muna so ya zamanto ɗabi'o'inmu sun zama irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dole muna da buƙatar mu koma ma Alƙur'ani, domin Alƙur'ani shine ɗabi'an manzon Allah, ɗabi'o'in manzon Allah kuma su ne Alƙur'ani. Sai mu tambaya Alƙur'ani, ka gaya mana ɗaya daga cikin halaye ko kuma ɗabi'o'in manzon Allah. Allah subhanahu wata'ala yana faɗi a cikin suratul Nahl aya ta 90. Allah subhanahu wata'ala yana faɗi: bismillahir rahmanir rahim, inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan. Lalle Allah yana umarni da ai adalci da kuma kyautatawa. Kun gani, kamar da ɗazu muka yi magana akan gaskiya tana daga cikin kyawawan ɗabi'un manzon Allah, haka nan kuma yanzu adalci da kyautatawa suna daga cikin kyawawan halaye na manzon Allah. Al'adl wal ihsan, wato adalci da kuma kyautatawa. Adalci abu ne wanda yake mai kyau. Alal misali, idan wani ya min sallama, yana daga cikin adalci ni kuma in maida mashi da sallaman shi. Idan ya taimake ni, ya kamata in taimake shi. Idan ya min alkhairi, ya kamata in mishi alkhairi. Amma ba da ma'anar cewa in bai mun ba, ba zan mishi ba. Idan bai mun kallon mutunci ba, dan me zan mai kallon mutunci? Idan bai girmama ni ba, dan me zan girmama shi? Idan bai kyautata min ba, dan me zan kyautata mishi? A'a, sai sa Allah subhanahu wataala yake cewa inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan, adalci da kuma kyautatawa, da ma'anan cewa wa ya fara aikata wannan aikin. Saboda haka ko da mutum ya munana maka, kai a matsayinka na ɗan uwa mai kwaikwayon halayen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kai ka kyautata mishi. In kuka duba, mutanen Makka sun cutatar wa manzan Allah, amma duk da haka manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi ya kyautata musu. In muka zo ma wannan zamanin, kyakkyawan misali abin da ya faru kwana 2015 da ya wuce, an karkashe mutane dubunnai a Gyalle su. Suka fito, 'yan Gyalle suka fito suna shewa, suna jin daɗi, ana ɗaukan hotuna, ana sata. Amma duk da haka malam bai ji haushi saboda wannan abin da suka yi ba, ya daina musu ihsani. Duk abin da ya saba ba su a kowane lokaci yadda aka saba, har yau malam ya ci gaba da musu wannan ihsani din. Wannan shine ake kira da ihsani, wato ko da mutum ya munana maka, Kai kuma ka kyautata mishi. Haka nan yan uwa da yawa za mu ga sun ɗauki ire-iren waɗannan. Saboda haka mu ci gaba da irin wannan kyakkyawan misali ɗin nan. Ko da mutum ya munana maka, kar ka damu da wannan, kai ka kyautata mishi. Domin duk wanda ya kyautatawa wani, alal misali dan uwa, kamar yadda jagoran harkar Islamiyya ya yi, duk wanda ya kyautata ma wani, ya fara kyautata mishi ba tare da lura da ya kyautata mishi ko bai kyautata mishi ba, ya munana mishi ko bai munana mishi ba, yana da lada 99 a wurin Allah Subhanahu wataala. Idan ko misali ka ce yanzu sai an mun zan yi ne, to idan an yi maka sai kai kai, kana da lada ƙwaya ɗaya ne. Don me? Saboda wanda ya fara shi ya fi ka, domin shi ya fara a wurin Allah Subhanahu wataala shi ya fi ka lada. Saboda haka kyawawan ɗabi'u a cikin mujtama, kamar yadda jagoran harkar Islamiyya ya koyar mana ta hanyar ɗaukan ɗabi'un Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gudanar da su, ya koyar mana, za mu ga cewa kyawawan ɗabi'u suna nan kamar misalin ƙofa ne da gini. Babu yadda za a yi ka kawo ƙofa ka ce za ka sa ta a gini face sai ka samo ƙusa ko kuma wani laka ka haɗa domin ka manna ta a cikin wannan gini din ba. Kyawawan ɗabi'u suna matuƙar ƙara danƙon zumunci a tsakankanin 'yan uwa, sannan kuma su ne kamar wani kariya ga ma'abota addini, domin wanda yake so ya rusa ku zai zo ne ya raba kawukanku ta yadda zai zamo ya cire muku kyakkyawan ɗabi'a ya kawo muku munanan ɗabi'u. Idan ya samu damar wannan, to a wani lokacin yana da damar da zai iya rusa ku a kowane lokaci yake so. Saboda haka kyawawan ɗabi'u ba wai sun taƙaitu ne a wani wuri ba, a ko ina za mu aikata su, tsakankaninmu ne 'yan uwa, banda yaɗa jita-jita. Kamar yadda malam ya sha nanata wa 'yan uwa wanda suka gabata can zamanin da cewa a daina yaɗa jita-jita ko kuma ana gulmatan wani. Allah Subhanahu wataala ma ya hana mu da wannan. In wani ya kawo maka wani labari, ka bayyana. Kada ba wai kawai a kawo maka labari sai ka karɓa ba, ka riƙa kallon 'yan uwa da wani abu. Gashi dai ana tare, amma kuma kana kallon wani da wani abu. Kyawawan ɗabi'u za a iya aikata su a ko'ina, a gida ne mutum da iyalin shi, a unguwa ne, a gari ne, a ƙasa baki ɗaya. Kyawawan ɗabi'u irin na Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam su ne haƙiƙanin addini, waɗanda idan muka riƙe su muka aikata su za mu tsira duniya da lahira. Wa ma tawfiqi illa billah, alaihi tawakkaltu wa ilaihi unib. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alhamdulillah, masha Allah, za mu ɗan je hutun rabin lokaci, da fatan 'yan uwa za su bibiye mu a cikin ci gaba da wannan shiri wanda Malam Ammar ke mana na kan akhlaq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.